Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. To mai sauraro, yau dai muna tare da kai a cikin tashar Arewa Side TV. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna alamar subscribe da ka danna mana kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba mu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, yau muna tare da kai a cikin wannan labarin da ake ta yayaɗawa akan maganar canja kuɗi. Inda jiya gwamnan banki ya je ya aka gayyace shi taro 'yan jarida, inda ana tunanin cewa uzurrukan mutane ne zai sa a ɗaga wannan kuɗi lokacin da aka ce za a janye wa'innan kuɗi, an zata wannan lokacin zai ɗaga. Inda ya fito ya ce shi jan kunne ma ya fito yi, ba komai ya fito yi ba illa jan kunne, domin sun ce ba gudu ba ja da baya. Inda shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari shi ma kafin ya bar ƙasar sai da ya ƙara tunatar da 'yan ƙasar Najeriya cewa 31 ga wannan wata na Fabrairu za a canja kuɗin ƙasar, wato za su canja kuɗaɗen ƙasar daga 200, 1,000 da naira 500, inda aka canja musu kaloli. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin tashar mu mai albarka, wato Arewa Side TV. Ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin shi ne zai ba mu damar sanar da kai muhimman kanun labarai da zarar mun ɗora. To mai sauraro, wannan magana ta canja kuɗi, son samu mu ji ta ra'ayinka, ka ajiye mana a comment section mu ji me za ka faɗa game da wannan hukunci da shugabannin ƙasar Najeriya suka zartar. Shin sun yi wa talaka adalci? Wasu suna cewa ai an yi abun ne don masu kuɗi, kuma abun ya juya kan talaka. Inda a wasu bidiyoyin da za mu nuna ma a nan gaba ake cewa har a banki ana yin sallah, to an sa talaka a wuya. Inda wasu kuma suke cewa wai shikenan talauci ya yi rana. A wannan ɓangaren kuma wasu manyan muƙarraban gwamnati ne suke cewa wannan abun an yi ne dama kawai don zaluntar talaka, inda suke nuna a fili cewa suna kishin al'umma ne, an yi ne don zaluntar talaka, ba wai don komai ba sai don a zalunci talakan wannan ƙasa ta Najeriya. Mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin tashar mu mai suna Arewa Side TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu. To mai sauraro, a wannan lokacin kuma za mu tunatar da kai lokacin da aka gayyaci gwamnan banki zuwa Bila ya ƙi zuwa, inda ya ce ba zai je domin a zauna da shi da niyyar ya canja dokar da aka sa a ɗaga ta, ya ma ƙi zuwa Bilar, inda kuma a ƙa'idar constitution ya kamata ya je wajen, amma ya ce shi ba zai je ba saboda ba gudu ba ja da baya. To su kuma talakawan ƙasar Najeriya suke cewa su wasu suna nan suna jiran cewa wannan kuɗi da ake tunanin za a janye, suna nan suna sa ran cewa za a ɗaga ranar a maida ita zuwa wata ranar. To mai sauraro, idan kai ma kana da cikinsu, to ka tabbata cewa wannan rana da aka sa tana nan ba gudu ba ja da baya, inda muƙarraban gwamnati ma manyan kakakin majalisa sun gayyaci a zo a zauna, a zo a zauna, ba a je an zauna ba. Ballantana su 'yan ƙasar da suke tunanin cewa, wato talakawan ƙasar suna tunanin cewa za a canza. To wannan magana dai an ce ba gudu ba ja da baya. To mai sauraro, mun gode da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Mun gode, ka danna mana alamar ƙararrawa da alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu damar samun zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode mai sauraro, a huta lafiya. Sai kun ji mu a wani.